Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Dubu jikar mai carbi, kashi na 21 na marubuciya Amira Adam. Tun Dubu ba ta rufe baki ba, Baba Auwalu ya zuba uban ihu cikin tashin hankali yana matsawa nesa da ɗan jaririnsu. Sahura da tun fara hatsaniyar su Baba Munkaila ta tashi ta rungume jaririnta da sauri ta ajiye shi a can gefe, tana matsawa can jikin bango saboda kalaman da ta ji Dubu ta faɗa. Dubu na jin hargowar su ta sake raɓewa tana karya murya ta ce, "Ga Shehu nan, yayan mahaifinka ne shi, shi ma ka taho mini da shi." Ai rayuwar sama jannati an rinƙa yi kenan har illa masha Allah. Da sauri Baba Shehu ya maƙale a jikin Baba Auwalu, rigarsa ta jiƙe sharkaf da gumi, su kuwa agwagi wannan tsalle-tsallen da su Baba Shehu suke ya sake firgita su. Nan take suka fara buɗe fuka-fukai suna tsalle, sai su hau kan nan su faɗa can. Dubuna daga waje ta jiyo su, sai ita ma ta fara baza babbar rigar jikinta ta fara kaɗa tana buga tsalle tana cewa, "Tawagar sama jannatinmu ta sauko. Tawagar sama jannati ta sauko." Baba Auwalu saboda tsoro kasa tsayuwa ya shige ƙarƙashin gado, ai kuwa Baba Shehu na ganin haka ya bi bayansa. Sahura na daga gefe sai hawaye take. Ana cikin haka agwagwan suka samu nasara hawa kan windo. Dubu na ganin haka ta ce, "Tunda kun cika aikin ku, ku fito da sannu za su fahimci abin da muka aiwatar a kansu. Shi kuma Tsumbur mu bar shi a wajensu, zai riƙa kawo mana rahoton duk abin da yake faruwa. Yanzu bari mu koma sama mu ga inda igiyar ɗaukan bil'adama tana nesa, mu matso da ita kusa." A fakaice ta sa hannu ta ɗauke agwagin. Ajiye su ta yi ta ɗebi matattu uku ta bi ta hanyar windon Momi, sai da ta ɗan zura kai ta leƙa ta hango Momi na bacci hankali kwance. Dariya ta saka saboda tunowa da irin muguntar da ta shirya mata. Leƙawa ta sake yi sannan ta wurga Momi a kan gado. Duk badirin da yake faruwa Momi bata sani ba. Sai da agwagwa ta uku Dubu ta saita fuskarta ta wurga mata. A firgice Momi ta farka tana kalle-kalle, abin da ya doki faifan fuskarta. Kasancewar Dadi na kwana a falo saboda zafin da ake yi ya sa ta sake shiga tashin hankali sakamakon ganin gawarwakin agwagin da ta yi. Ba ta gama nazari ba ta riski murya mai kama da ta marigayi Mai Carbi yana cewa, "Tawagar fatalen sama jannati sun duro." A hargitse Momi ta sake ware idanu tana kalle-kalle, jikinta sai tsuma yake yi. Dubu ta sake maƙalewa a gefen windo ta ce, "Na zo gare ki ke Nafisa domin na nuna miki irin rayuwar da muke yi ta barzahu da sama jannati. Yau sai kin ga mu ido da ido, kuma muddin kika yi tozali da mu babu mai hana mu tafiya da ke a daren nan." Da na cikin Momi ya karta, hankali a tashe ta ce, "Don Allah Baba, ku yi mini rai ku ƙyale ni." Dubu dariya na son cin ƙarfinta ta matse saboda Hajiya Nafisa mace ce mai manyan idanu. Yadda take wurga idanuwa kamar gurjiyar lahira sai ka rantse za su faɗo ƙasa. Dubu ta ci gaba da cewa, "Idan har ba kya son mu wargaza gangar jikinki kamar yadda muka yi wa Munkaila da agwaginsa, dole ki bi umarninmu." Baki na rawa Momi ta ce, "Ko me na yi alkawari wallahi zan yi shi." A lokacin da Momi take wannan maganar tuni ta jikinta ya jiƙe da gumi, ga wata gudawa da take son ƙwace mata. Dubu tsugunawa ta yi ta dariya kamar cikinta zai kulle, sannan ta ɗago ta ɓata fuska kamar wani yana ganin ta ta ci gaba da cewa, "Ya zama wajibi idan gari ya waye ki ɗebi waɗannan agwagin nan ki kai su tsakiyar gida ki zauna ki zuba musu ido. Saboda muddin kika bari rana ta tadda ki da su a cikin ɗakin nan sai dai gangar jikinki ba ke ba, kuma duk wanda kika bari ya ce zai karɓe su daga hannunki ya fita da su. To ana fita da su waje ke kuma nan take za mu zo da igiyar fatalwarmu mu tafi da ke, ko baki mutu ba a nan idan kin je can kya ƙarasa a wajenmu.
Idan mun zo azabtar da ke mu wurga wa ƙananan cikinmu su yi kace-kace da namanki. Momi banda gyaɗa kai babu abin da take yi. Dubu ta sake buga mata tsawa tana faɗin, maza ki rungumo agwagin tun baki gani a gabanki ba, ina tsotsar ɓargon jikinki. Tun Dubu bata rufe baki ba Momi ta sa hannu ta ɗebo agwagin ta maƙale su kamar wani zai ƙwace mata su. Dubu na ganin haka ta ɗago kanta ta saitin wundon ta wage bakinta haɗe da firfito da idanu ta ce, ɗago ki ga zahiri kar ki ɗauka wasa muke miki, kuma duk wanda kika faɗa wa yadda muka yi da ke, wallahi sai mun zuƙe man kanki. Momi na yin tozali da Dubu da ke cikin siffar mai carbi da sauri ta dafe ƙirjinta ta ja da baya tana salati. Bakin daban da rawa babu abin da yake yi. Ba ta yi aune ba ta ga an ɓace daga wajen. Momi wani irin kuka ta saki jikinta ta ko'ina ban da rawa babu abin da yake yi. Dubu na juyowa ta sake komawa ɗakin su Baba Auwalu ta buga ƙofar da ƙarfi har sai da suka tsorata a lokacin. Dubu ta ɗago ta wajen windo ɗin ta yadda za su iya hango ta. Ta fara lauya hannuwa tana faɗin, za mu tafi ba don mun tafi gaba ɗaya ba. Ga ɗan autanmu nan a kan gadonku, shi zai riƙa kawo mana rahoton komai. Sannan dukanku muna son ba ku umarni, duk wanda bai bi umarninmu ba, sai mun salube masa fatar jikinsa, sannan kuma mu janye shi da igiyarmu, ana ji ana gani za mu zuro ta ta yi sama da mutum. Baki na rawa gaba ɗaya suka amsa mata, muna ji kuma za mu cika umarninku. Dubu har ta gyara murya sannan ta ce, kowannenku zai riƙa ɗaukan agwagwar Munkaila ɗaya a kullum yana gasawa yana ci. Kuma ko da wasa wani ya ce zai ɗauki kuɗi ya bashi a ranar za mu turo batoyi ya ƙone shi har lahira. Domin akwai dalilinmu na yin haka, kuma duk wanda ya saɓa wa umarninmu wallahi sai dai uwarsa ta haifi wani ba shi ba. Kuma dama mun ɗaura alaƙa da wasu matattun aljanu, ko da su muka haɗa ku sun ishe ku. Dubu na gama faɗar haka ta tsuguna ta fara tafiya a dudduƙe har ta bar wajen windon. Tana jin lokacin da Baba Shehu ya ce wa Auwalu, ya za mu yi da Munkaila, ka san dai waye Munkaila akan kiwonsa. Baba Auwalu da sauri ya ce, ya kuwa za mu yi, rayuwar mu ai ta fita agwagi, dole mu riƙa ɗauka muna ci. Sahura da ke gefe ta fashe da kuka ta ce, wallahi zamana da kai ya ƙare Auwalu, ni ban san haka kan gidanku yake ba. A ce mutum kusan shekararsa guda da mutuwa amma fatalwarsa sai farmaki take kawo mana. Baba Auwalu ya fashe da kuka don a duniya babu abin da yake ƙauna bayan mahaifiyarsa sai kuma Sahura matarsa. Ya tunkare ta yana faɗin, wallahi idan kika rabu da ni mutuwa zan yi Sahura ta. Cikin halin ko in kula Sahura ta ce, wallahi ka daɗe baka mutu ba Auwalu, na gaji da wannan ƙaddarar. Dubu saboda dariya da rarrafe ta ƙarasa bakin ƙofar Baba Munkaila. Tana zuwa wajen ta fara maƙale murya tana kukan agwagi haɗe da wani irin kukan jarirai. Tana nan tsugune ta ji Baba Munkaila yana cewa matarsa, ke tashi ki ga abin da Allah ya jarabce mu yau cikin daren nan. Da yake bacci ya ci ƙarfinta ko ta kansa ba ta bi ba. Dubu ta sake ci gaba da kukan mai haɗe da kukan agwagwa. Sai da ta ɗan jima tana yi sannan ta fara cewa, haba ɗan auta, wannan kukan da kake yi ai ya zo ƙarshe tun daga Munkaila. Nan take cikin Baba Munkaila ya kaɗa ya sake firgicewa sai faman zara idanu yake yi. Dubu ta yi gyaran murya tana cewa, a wannan halin da muke ciki mun san Munkaila yana jin mu, kuma ko baya jin mu za mu bar masa saƙo, idan baya jin mu za mu yanki ƙafarsa ɗaya, idan ya farka zai gane yaren da muke yi masa. A firgice Munkaila ya ce, wallahi ido na biyu ba baba. Dubu ta saki murmushi ta ci gaba da cewa, matar Auwalu ta haifo ɗan autanmu kuma agwaginka su ne garkuwarsa daga gawarwakin har rayayyun. Duk wanda ka bari aka taɓa da sunan yanka ko aka ce za a gasa ko soyawa a bakin ranka. Kuma ko ɗaya ka bari aka yanka kai da arzikin kiwo har abada sai dai ka ga wani yana yi. To ai sai mun barka da rai ma za ka ga kiwon ma. Su kuma matattun dama ko ƙwaya ɗaya ka bari a gidan nan su ne za su tashi tsakar dare su yi ajalinka. Za mu sa su su yi ta tsatsagar namanka har sai sun cinye ka tas kafin gari ya waye.
Munkaila wani marayan kuka ya saki yana faɗin, "Don Allah a duba lamarin agwagina." Kuka ya ci ƙarfinsa sai da ya face majina ya ci gaba da cewa, "Don Allah a bar ni da dabbobina, kar a ƙarar da su." Dubu na son yin dariya amma gudun kar ya gano ta ta matse ta ce, "Ka bi umarnin abin da muka gaya maka. Idan ka bi wannan hanyar duk duniya babu mutumin da zai nuna maka yawan dabbobi manya da ƙanana. Kai wata rana ma sai ka buɗe gidan zoo a cikin duniyar 'yan sama jannati." Dubu ta yi magana tana girgiza kai sannan ta bar wajen. A gaggauce ta yi maza ta wuce can lungun da ke ajiyar kayan aikinta. Ta tuɓe su ta maƙale a lungun bishiyar ta yadda babu mai hango su. Kai tsaye ta wuce sashensa a lokacin da ta shiga motsin Asim ta ji a banɗaki ya tashi alwala. Don yana tashi na filfili kafin sallar asuba. Tana gab da shigewa ɗakin ta ga ya turo ƙofa. Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Daga ina kike a tsohon daren nan?" Dubu ta matse ta ce, "Tunda baka tashi na fitsari ba dole in riƙa tashi ina yi ba." Ɓata fuska ya ce, "Me da wannan ban ɗakin da ba za ki yi a ciki ba sai kin fita na waje?" Baki ta murguɗa tana fari da ido ta ce, "Kafin ka fito daga ban ɗakin idan na saki a wanda kai za ka wanke min? Abin da ya ko ƙara abin da ko kayana ba ka wanke mini idan na yi fitsarin." Tsaki ya ja ya shimfiɗa dadduma. Dubu na ganin haka ta wuce ɗaki zuciyar ta fal. Amma ba ƙaramin mamaki ya yi ba a zuciyarsa har ya fara murnar Dubu ta fara hankali. Tunda ta san ta tashi yin fitsari da kanta. Tana shiga ta faɗa kan gado, bata jima ba bacci ya yi gaba da ita. Bayan sallar asuba babu irin tashin da Asim bai yi mata ba amma ta ƙi tashi har sai da ya ji ta fara zuba mai ya fara zuba mata carbi a jiki sannan ta yunƙura da ƙyar ta ɗauro alwala tana sallah tana gyangyaɗi. A wajen da ta yi sallah bacci ya yi gaba da ita. Su Baba Auwalu suna ji aka yi sallah amma tsoro ya hana su fitowa. Sai a ɗakin suka yi alwala suka gabatar da sallah saboda suna tsoron fitowa sai da gari ya yi haske yara duk sun fara fitowa. Sannan Baba Shehu ya fito, shi kuwa Baba Auwalu yana can yana ba Sahura baki don ta ce Allah ya kashe ta ba za ta ƙara kwana a gidan nan ba. A can ɓangaren Momi ba ƙaramin faɗa ne ya ɓarke tsakaninsu ba. Bayan Dadi ya dawo daga sallar asuba ya turo ƙofar ɗakin Momi don ya tashe ta ta yi sallah. Sai dai yana shiga ya same ta a kan gado ta tasa matattun agwagi a gabanta. Da mamaki ya kalle ta ya ce, "Nafisa, a ina kika samu agwagi matattu har a kan gado haka?" Momi ta kalle shi ta kalli agwagin ta ce, "Ba sai ka ji ba, kai dai ka kalle su yadda ka gansu, a nan ka yi mana fatan alheri kawai." Bata fuska ya ce, "Zancen banza kenan, ya za a yi a bar matattun abu har kan gado, wai ma a ina kika samu wannan abubuwan?" Momi ita ma ta sha kunu ta ce, "Dadin yara, wai ina ruwanka ne don Allah?" Dadi bai bi ta kanta ba ya zo zai ɗauke su ai kuwa Momi ta yi kukan kura ta rungume su tana faɗin, "Idan ka ɗauke su ai na shiga uku." Ɗiban su ta yi ta rungume a jikinta, tunowa ba ta yi sallah ba ya sa ta miƙe ta shiga ban ɗaki da su don ta san muddin ta bar su ɗauke su zai yi ya fita da su. Da mamaki Dadi ya bi bayanta da kallo don har ya fara zargin ko wani abin ya fara damunta tunda ya san idan tana cikin hankalinta babu yadda za a yi ta ɗauki matattun agwagi ta rungume. A hankali ya miƙe yana faɗin, "To Allah ya sawwaƙe." Yana fita ta fito da gudu ta sa wa ƙofar sakata ta koma ta ɗebo agwagin ta ajiye su a gefenta. Ta shimfiɗa sallaya ta gabatar da sallar asuba. Gari na fara yin haske ta saka hijabinta ta sura agwagin ta saka a hijabi ta fito falo. Jin motsin ƙofar buɗe ƙofar ta Dadi ya tashi. Yana ganin ta da abu a hijabi a tsorace ya ce, "Nafisa, ina kuma zaki?" Dan shi a tunaninsa ta fara taɓuwa ne don kar ta fita ta yi wani wajen. Agwagin hannunta ta rago ta nuna masa tana faɗin, "Zan je na zuba sarautar Allah ido." Yana shirin yin magana ya ga ta yi gaba har ta je bakin ƙofa, da sauri ya sha gabanta yana cewa, "Nafisa, wai ko dai kin fara bin malamai ban sani ba ne?"
Momi ta yi masa wani kallo ganin tana jan lokaci kan rana ta fito ba ta wajen da aka umarce ta. Ya sa ta bi ta gefensa ta wuce ta ɗauki kujera 'yar tsuguni ta fita harabar gidan. Ganin mutanen gidan da 'ya'yansa sun fara fitowa ya sa kunya ta fara dabaibaye ta. Amma da ta tuna irin sharaɗin da aka gindaya mata tuni ta aje kujera a tsakiyar harabar gidan. Ta zube agwagin tana kallo a gabanta. Daga ɗaki Baba Munkaila ne ya fito saboda shi ma lokacin da aka ɗebar masa yana gab da cika. Da sauri ya fito ya fara surar matattun agwaginsa yana fita da su waje da gudu don hasken rana har ya fara ɓullowa. Da mamaki mutanen wajen suka fara binsa da kallo don dama suna shirin zuwa su sanar masa da abin da suka wayi gari da shi na ganin matattun agwaginsa. Ba su yi ne ba sai kawai gani suka yi ya yi zaman 'yan bori a tsakiyar wajen ya fashe da wani irin marayan kuka. Ya miƙe tsaye ya sake leƙawa wajen da ya ajiye su, sai da ya ƙarewa agwagin kusan 10 da ya fita da kallo sai kawai ya ɗora hannuwa biyu a kai. Cikin gida ya yi cikin gida da gudu. Cikin kuka yana faɗin wayyo Allah agwagina. Matarsa da sauri ta ƙaraso wajensa hankali a tashe ta ce, Malam lafiya kuwa, ga shi har ƙeyarka ta kumbura. Baba Munkaila ya kalle ta da fuska shaɓe-shaɓe da hawaye ya ce, babu komai, zakka na fitar. Cikin haɗin baki mutanen wajen suka furta zakka kuma. Cikin masu maganar har da Momi da ke zaune da nata agwagin a gabanta. Baba Munkaila na kai idanunsa wajenta a zabure ya tafi wajen yana faɗin, ba kya ce mini ga wasu, so kike na shiga masifa? Momi da sauri ta ƙwaƙume agwagin a wajenta ta ce, wallahi babu inda za ka kai agwagin nan. Kafin Baba Munkaila ya yi magana daga gefensa ya ji Baba Shehu yana wasa wuƙa yana faɗin, kai Auwalu wai me kake jira, ba za ka ɗebo agwagin mu yanka ba, ka san dai abin da aka faɗa mana. Baba Munkaila ya yi wani kukan kura kusan tsalle ɗaya ya dira a gaban Baba Shehu yana faɗin, wallahi yau duk wanda ya yanka mana agwagwa ɗaya shi ma sai ya bi sawunta. Wannan hayaniyar da suke yi ce ta farkar da Dubu daga bacci. Da sauri ta leƙa ta windo. Wata iriyar dariya ta bushe da ita ta faɗa kan gado har hawayenta tana nan da kwance ta ji Baba Shehu ya suri Baba Munkaila ya buga da ƙasa yana faɗin, duk mai dakatar da ni daga yanka agwagi haka zan yi masa, kai Munkaila ko kai aka ce mu yanke tuni yanke ka za mu yi balle wasu agwaginka. Ce nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.